Amfani da artificial intelligence, wato AI, a cikin yaƙin Ramadan na danniya da yake gudana a yammacin Asiya, musamman Iran. Bismillahirrahmanirrahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. Kamar shekara ɗaya da kusan watanni da suka gabata, mun yi bayani a cikin bidiyon da muka yi maganar AI da tasirinta a cikin yaƙe-yaƙe cewa akwai yiwuwar sai zuwa nan da 2027 ne za a samu ci gaba na marhala ta biyu ta ƙere-ƙeren AI, wato AGI, Artificial General Intelligence. Muka ce sai 2027 zai ga dukkanin hasashe ake tunanin zai bayyana, sannan bayyana shi za ta iya zama babbar girgiza. Kwatsam sai ga sati ɗaya da ya gabata, shugaban kamfanin Nvidia, kamfanin da shine yake yin nano chips waɗanda babu irin su a duniya, waɗanda ake sanya ma manya-manyan kwamfutoci da kuma mashina da wayoyi da sauransu dai ake amfani da su wajen AI, ya sanar da cewa sun ƙirƙiri AGI kuma sun yi nasara a cikin ƙirƙirar shi. To, mafi yawanci in suka sanar da ƙirƙirar abu, to abun nan ya daɗe a hannun hukumomin tsaron Amurka suna amfani da shi. Sanarwarsu ƙoƙari ne na shigowa da abun nan kasuwa, ba a lokacin ya bayyana ba. Amma cikin ikon Allah kuma sai kaga ya yi sanarwa a duniya, amma al'ummar duniya hankalinsu ya karkata game da wannan rikicin. Ba kowa ya ɗaga ma sanarwar shi, wato muhimmancin da ya kamata a ba sanarwar shi ba a bata ba. Bayan sanarwa ce da za ta canja, da take barazana game da abin da ya shafi identity ɗin mutane, huwiyya, zaman su mutane, tana barazana da su, kuma ya shafi 'yanci, ya shafi adalci, ya shafi siyasa, ya shafi tsaro, ya shafi walwala, ya shafi zamantakewa, ya shafi tattalin arziki, ya shafi lafiya, ya shafi tarbiyya, abinci, sutura, noma, kiwo, ya shafi kimiyya da fasaha, ya shafi haƙiƙa, reality. Zai taɓa reality na abubuwa kamar irin su gaskiya, amana, soyayya, ƙiyayya. Duka wannan sanarwar za ta taɓa su, za ta taɓa gabaki ɗaya manzuma ta samuwa ta rayuwar mutum a doron wannan ƙasar. Sanarwa ce da za ta sauya alƙiblar ilimomi daga yadda aka san su, ta ɗaga wasu ilimomin, ta sauke farashin wasu, wasu ma ta ƙarar da su daga samuwa, ya zama sun tashi aiki. Yanzu misali, duk ilimomin da suka shafi abin da ya shafi profession, to suna cikin haɗari. Waɗannan ilimomin da ma masu wannan ayyukan suna cikin haɗari. Aikin likitanci ne, aikin lauyanci ne, aikin injiniyanci ne, aikin zane ne, da sauran ayyukan da suka shafi ƙwarewa wadda sai an yi amfani da ƙwaƙwalwa, mai ita sai ya yi amfani da ƙwaƙwalwa sannan za a waiwaye shi, to suna cikin haɗari na ɓacewa bayan bayyanar AGI daga nan zuwa shekara 3 ko kuma zuwa shekara 10, wadda za a yi babbar girgiza. Domin AGI AI ne mai ƙwaƙwalwa wadda za ta yi duk wani aiki da mutum ke yi da ƙwaƙwalwa, to za ta yi shi fiye da yadda mutum ɗin nan zai yi shi. To dama kuma ai wanda ya ko a cikin mutane wanda ya fi iya aiki, ai shi ake ba aiki. To idan ga wani wanda ya fi mutum iya aiki da sanin aikin, babu dalilin da zai sa a ba mutum aiki. Yanzu misali, fannin likitancin da ake samun, kila a ce in aka samu yiwuwar in za a yi aiki, yiwuwar rayuwar wanda za a yi ma aikin nan ta kai 70% a ta jinjina ma likita. To yanzu zai zama kila shi AGI, in aka yi AI din da zai yi surgery, ya zama kila 99.9% akwai yiwuwar yayi nasara. To wa zai lalabe mai 70%? Dole a kawo da batun mai 70% ya tafi. To kun ga wato aikin zai taba. Yanzu misali asibiti, likita na cikin matsala, masu gwaje-gwajen a lab suna cikin matsala, masu abin da ya shafi irin scanning na ultrasound suna cikin matsala. Duk ayyukan za su yi bacewa. Banda nurses, babu wani wanda bai cikin matsala, hatta masu harkan health record. Harkar asibiti kusan za a zabtare kashi 70 kuma fiye da 70% a mika ma AI bayan bayyana AGI. So wani abu ne da ya kamata a ce ya girgiza mutane, kuma gaggawar bayyana shi tana da alaka da yasoson da Masu kamfanonin nan ke yi da rigegen da suke yi wajen ganin sun mallaki arzikin duniya a walan, da kuma yasosan da 'yan siyasa da masu manya-manyan bankunan duniya ke yi wajen ganin sun mallaki iko da dukiyar al'umma saniyan, waɗanda ke haddasa yaƙoƙi, da kuma yasoson da sojoji ke yi su kuma wajen ganin cewa sun yi nasara a wajen yaƙoƙin da suke yi. Wannan shi ya kawo wannan gaggawar wadda ana tunanin za ta iya jefa bashariya cikin haɗari, wadda kamar yadda muka sha bayani cewa babbar girgiza na nan zuwa a nan da ƙarni, sorry, 2027. To idan AI, artificial intelligence, wanda yanzu ake amfani da shi a yaƙin da ake yi a yammacin Asiya, ya zamo haɗarin shi ya kai wannan mustawar ta a kashe jarirai 40,000 da wani abu a Gaza, a kashe dattijai, a kashe mata ba tare da wani mishi-mishin tausayi ba, a yi kisan kiyashi a kudancin Lubnan, yanzu ga ana kisan kiyashi a Iran, wanda harin farko da kashe ƙananan yara aka buɗe shi. Idan ya kai mustawar da ake amfani da shi ta kai wa irin mustawar wannan ɓannar, to ina duk da kuma a control ɗin shi har yanzu akwai mutum a ciki, ina ga AGI ɗin da zai zama gabaki ɗaya yaƙin makila zai yi, tunda za a iya robotics, ya zama hatta rundunonin da za su kara gabaki ɗaya rundunoni ne na AI, ta zahiri da kuma ta ɓoye, ta gehen cyber da ta gefen electromagnetics da ma hardware na zahiri. Me al'umma za ta iya gani kenan? Balle kuma wannan ɓannar da muke magana ta AGI, wadda sanadiyar fadawar fasahar hannun maɓannata, makwaɗaita, miyagu, shedanu, shaƙiyai ya janyo suka birkice fasahar da da za a bata hannun masu kirki, ita ce fasahar da bashariya bata taɓa ganin fasaha da za ta taimake ta wajen inganta zamansu a cikin wannan doron ƙasar ba irinta, saboda za ta sauƙaƙe abubuwan da da sai an yi shekaru kafin a haƙaƙar da su, ta haƙaƙar da su cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Za ta rage ma bil'adama wahala ta yadda zai samu faraga ya shagalta da kanshi, da gyaran kanshi, da kuma gyaran ruhin shi, da bauta ma mahalicin shi, da a ce hannun mutanen kirki fasahar ta fito. Wannan matsala ce babba, zaman fasaha hannun miyagu. Wannan ya haifar da yasoso kamar yadda muka ambata, ya ƙara bayanar da tsananin kwaɗayi na bil'adama wajen ganin ya yi danniya, ya yi zalunci, ya yi kaka gida, wadda hakan yana haifar da cakuɗewan manyan abubuwa da kuma ƙoƙarin mayar da duk wani abun da yake a matsayin malaɓa yanzu bai da amfani. Da malaɓar nan ta addini ce, ko ta al'adu ce, ko ta tarihi ce, ko ta wani mutunci ce. Ta hanyar amfani da AGI za a iya ƙirƙirar hatta mutum, mutum wannan gashi zahiri ka gan shi mutum yana aiki na ɓanna ko na kirki, kuma alhali ba shi ba ne wannan mutumin na haƙiƙa da aka ƙirƙira. Za a iya kaga aiki ka ɗauka wanda ka sani ne, alhali ba shi ba ne. Ta hanyar AGI batun rayuwa da mutuwa za ta zama tana da wahalar ganewa. Mutum zai iya mutuwa amma ya ci gaba da rayuwa ta hanyar amfani da ƙwayoyin halittar shi da fuskar shi a ƙirƙiri wani humanoid kusan kwatankwacin irin shi. Sai mutum ya mutu amma kuma bai mutu ba, gashi kuma yana rayuwa. Wato gangar jikin shi ta mutu amma kuma an tada wani abu makwafin shi ya ci gaba da rayuwa, kuma ba za a gane ba, duk wanda zai kalla ba zai gane ba. Sai zama an halicci robot na ƙarya ya zama a matsayin makwafin shi. Sai a nuno wani ya yi kisan kai, alhali ko sadda yake kisan kan nan zai yi wannan mutumin na hakika shi kuma yana can masallaci yana karatun Alkur'ani, amma ba wanda zai gane. To rikicewar identities ɗin nan, waɗannan rikicewar ta identities da muke magana, da ɓacewar gaskiya, da cakuɗewar duhu da haske, zai haifar ma ɗan adam wata matsala mafi girma wadda tana da alaƙa da abin da ya shafi kawwanuwar rayuwar shi. Ita ce matsalar ɗimuwa da rashin tabbas da faɗawa kunci da rashin gane abubuwa, wanda duk ci gaban da aka gani a cikin tafiyar bil'adama ta faru ne ta ƙarfin ƙwaƙwalwar shi da ƙarfin hankalin shi na iya gano abubuwa.
To, waɗannan miyagun suna son su kai ma wannan kaifin kwakwalwar hari. Abun da ake hasashe, idan suka yi nasarar bayyanar da AGI kuma ya game duniya, to nan da shekara 10 level na hankali da kwakwalwa mai iya tantance abubuwa da magance manya-manyan matsaloli da bil'adama ke da ita, 'ya'yan da za a haifa za ta zabtare sosai, za ta yi ƙasa. Za a dinga haifar yara kamar wasu irin waɗanda ba su da azanci, ba su da yaji, ba su da juriya, ba su da ƙarfin tantance abubuwa da iya yi ma kansu mafita idan suna cikin kunci ko damuwa, sai dai su dogara da mashina su yi musu mafita. To, su kuma miyagun da suke gaggawa bayyanar da wannan, shi kuma wannan shine babbar opportunity, babban dama a wajen su ta ƙirƙirar abin da suke mafarkin ƙirƙira na global government, a samu gwamnati kwara ɗaya a duniya wadda kuma ba ta da hamayya. Idan ma akwai waɗanda za su yi mata hamayya, to zai zama ƙarfin muryarsu ba za a ji shi ba, domin an yi siding ɗinsu a cikin arena, wato an fitar da su gefe, suna wajen gari, suna 'yan surutansu wanda babu wani tasiri da surutan nan zai haifar a stage ɗin siyasa da tattalin arziki da tsaro da zamantakewa a duniyance. Haka da fannin ilimomi, zai zama muryar su ta tsaya ne ga irin wanda ya guje magari, ya koma bayan daji, ya kafa ɗan tanti ko buka, yana rayuwa, yana jiran mutuwa ta zo mashi. Wannan ƙoƙarin na ƙirƙirar gwamnati ɗaya ta ƙarƙashin techno globalism wanda technocrats suke ƙoƙarin yi, da suke son su yaɗa aƙidan neoliberalism da neoconservatism a cikin zamanin modernity, a cikin marhalatu ma ba'adal hadasa, shine babban dalilin da yasa suke gaggautowa da bayyanar AGI. Wato a nan gaba critical thinking wannan da muke amfani da shi na ƙwanƙwasar ideologies da ƙwanƙwasar matsaloli domin fitowa da ingantattun hanya da natijoji zai zamo ya yi ƙarancin samu sosai, kan fiye da ƙarancin Simon Diamond a hannun mutane. Har sai ta kai idan aka ce wani critical thinker ne, to sai ya zama mutane abin mamaki, wanda yanzu kuma ruwan dare ne. Kusan duk al'umma, kowa gwargwaro yana da common sense ɗin shi da yake amfani. To hatta shi son ake sai ya ɓace. Za a haifi mutane wasu irin surkudu dai waɗanda ba su iya yi ma kansu komai sai abin da aka yi musu domin cimma wannan buri. Abubuwan da ake da yaƙini da tabbaci a kansu za su zamo abun zargi, abubuwan da babu aminci a cikinsu kuma za su zamo ababen yarda, saboda an birkice mutum kwakwalwa, an canja mai mahanga, an canja mai tunani, an canja mai ɗabi'a. Dole aikin shi kuma ya canja. Idan haka ta faru, to ma'anar zaman mutum a matsayin shi na mutum mai daidaitattun ƙa'idojin da suka bambanta shi da dabba, suka bambanta shi da tsuntsu, suka bambanta shi da namun daji, suka bambanta shi da na dabbobin gari, suka bambanta shi da itace, za ta kau. Ya zamo waɗannan dokokin da wannan nizamin da wannan tsarin da wannan hankalin ya ɓace. Da haka tarbiyyar da mutum yake gadara da ita, da yake gina hadara, yake gina sakafa da civilization da madaniyat da su, duka za su iya kau, sai hannun 'yan kaɗan, 'yan kaɗan da za a dinga farautar su ana kashewa, kamar irin yadda mutane ke farautar mahaukacin kare a cikin gari domin kare mutane aibi. Komai zai wargaje, kashi zai gani, haske da duhu za su cakuɗe waje guda a kasa bambance su. To a cikin wannan ɗimuwan ne suke son su kafa wannan gwamnati tasu. Wato duniya za ta koma kamar da ake cewa yauma inna zilzilata sa'ati shay'un azimu yawma tarawna tazhalu kullu murda'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara nasa sukara. Za ga mutane cikin ɗimuwa kuma ba giya suka sha ba. Wannan babbar girgiza ita ce suke son su yi gaggawa zuwa da ita domin cimma ajanda su ta 2030. Shi sa suka gaggauto da bayanan AI, wato za su tsayar da kiyamar duniya kenan kafin kiyamar da aka sani ta tsaya. Ba yana da kyau a san wani abu, ba ilmomin da ake samu ta Da ci gaban da ake samu na ilmomin ta gefen kimiyya da fasaha ne aibi ko kuma abun tsoro ba. A'a, waɗanda ke mallake da ilmomin suka taskace shi, suke son su yi amfani da ilmomin wajen ƙaƙaba iko da mulki a cikin duniya, su ne matsala. Kamar yadda suka yi ma wutan NEPA a sadda NEPA ta bayyana, suka riƙe ta a hannunsu, kamar yadda suka ma sauran ilmomi, kamar yadda hatta ilmomin da ake karantarwa jami'o'i suka bayyanar da waɗanda suke son a bayyana, suka ɓoye waɗanda suke so a ɓoye, sai keɓantattu zaɓaɓɓu ake sanarwa. Hatta littattafai suke ɓoye littattafan da sai keɓantattu da na gama gari. To haka suke son su. To su ne matsalar. To yanzu babu abin da ya kamata illa masu kirki su zabura, su tashi, su ma su ci gaba da yaso su kamar da muke ta faɗi. Wannan bayanin namu bai wuce zaburarwa ba da faɗakarwa da ankararwa domin a yi shirin shiga wannan fagen, ko da ta hannun makiya ne, da niyyar za a je a san sharri da za a zo a mashi wanka, a gyara shi, a mayar da shi alheri domin hana faruwar wancan musiba, domin babu wanda ya isa ya hana ta sai mu. Dama Allah ya ce sai an kama sannan shi ma yake zuwa da nashi taimakon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.